A matsayinsu na makiyayan 'ya'yansu, wajibi ne ga iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu, su kore su ko su kore duk abin da wato zai gurɓata tarbiyyarsu, musamman kuma a cikin irin wannan zamanin da muka samu kanmu a ciki. Kafafen sadarwa na zamani waɗanda suke masu hargitsa tunani, masu gurɓata ɗabi'u, masu ɓata lokaci da cusa ƙazanta a cikin gidaje sun yawaita. Waɗannan kafafe akwai alheri a cikinsu, akwai sharri. Ba ga baki ɗayansu nake musu kuɗin goro na cewa dukkansu sharri ne ba. Akwai kamar wato rake ne wanda za ka tona ka tsotse zaƙin da ke ciki, totuwa kuma ka jefar. To irin waɗannan kafafe na zamani, wane ne WhatsApp, wane ne Instagram, wane ne Facebook, da ma wani uwa uba sharri mafi TikTok. TikTok farki a cibiyar mu, a cibiyar Center for Quran Studies, ya tsinci wani ɗalibi ya zo daga wata tsangayar, ya ɗauki hoto, yana ɗaukan hotonsa yana rawa. Ya ce, "Kai, a cibiyar Ƙur'anin?" Ya kafin ka ce wani abin nan ya ɓace a guje. Ya ce, "Me wai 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 TikTok yake abin ɗin wannan zai yi TikTok ko?" Suka ce, "Yawa ai." Suka ce rawa yake yi a gaban jama'a da abin ɗin wannan, yana ɗaukan hotonsa zai tura. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.